Alaihi wa alihi wa sallama, wato wanda ya kawo hadisai ingantattu da mashhuran hadisai wanda suke bayani akan matsayinsa da kuma abin da Allah ya keɓance sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da su, da kuma bin bambancin da ke tsakaninsa da sauran annabawa sallallahu alaihi wasallam. A satin da ya gabata, ko in ce karatunmu na ƙarshe, mun yi magana akan hadisin Uqbatu bin Amir. Hadisin Uqba bin Amir wanda yake bayani inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a yana inda yake, a inda yake nan yana kallon haudu ko haudinsa sallallahu alaihi wasallam, da mun san alhaudu wannan shine rafi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ruwa ne mai albarka, yana ɗaukan inna a'tayna kal kautsar ko babu kautsar ɗin nan. To manzo Allah ce a inda yake nan yana kallon wannan rafin nashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a hadisi mun karanta inda yake bayani a abubuwan da Allah ya bashi, khaza'inil ard, taska gold da duk wani mineral da suke bayan ƙasa. To taskan arzikin Allah ya ba Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Amma duka ga irin yadda ya rayu, bai wasa'a ma kansa rayuwa ba, bai rayuwa na misali na jin daɗi ko na holewa ba sallallahu alaihi wasallam, sai fifici ya yi rayuwa cewa ya rayu yau ya ci abinci ya koshi, wata rana kuma ya zauna a haka. Wannan rayuwar ita ya zaɓa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To za mu tashi hadisin mu na riwayar Ibn Wahbi, Allah ya ƙara masa yarda. A ƴan waƙa mu shiga karatu, mukan yi shimfiɗa a kullum game da wannan littafi mai albarka, wanda shi wannan littafi yana da alaƙa da imani na da imanin ƙwarai matuƙa, yana da alaƙa da samun kyakkyawan makomata da kyakkyawar makomarka, saboda littafin da Allah subhanahu wa ta'ala yake datse alaƙar dukar da imani a hukuncin. Fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira bayi gaba ɗayansu zuwa ga girmama manzon Allah. Inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru. Sannan ya tabbata a hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, wayan Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, duk mutumin da ya bar duniya, kowane ne, in dai a wannan al'ummar ne, ina nufin musulmi ne ko ba yahude ne ko ba, matuƙar a wannan al'ummar ne, saboda wannan al'ummar sunanta al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta. Al'umman kala biyu ne, akwai ummatul da'awa da ummatul ijaba. To in dai a wannan al'ummar ne, duk mutumin da ya mutu aka binne shi a kabari, farkon tambayansa, me kake faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tambayan da ya zama ita za a fara yi a kabari, ita za a fara yi maka. Makoman amsan tambayan shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan ya ka ɗauki wannan mukami, ya ka ɗauki wannan, ya kake ɗaukan wannan mai wannan mukamin sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Al-Imam al-Qurtubi a littafin sa a Tazkira, safa na 86. Don Allah ina son yan uwana ɗalibai mu koma akan littafin at-Tazkira, sunan littafin Imam al-Qurtubi ne, safa 86, riwayan daga Al-Hasan al-Basri. Mun san waye Hasan al-Basri a gurin malamai, wa mukamin sa ne Hasan al-Basri. To wannan hikayar da zan kawo tana nuna mana martabar manzon Allah a gurin Allah. Wata baiwar Allah ce ita ta rasu, ta zo gurin Al-Hasan al-Basri, ta ce don Allah tana son ya bata wani adadi da ce na salloli ko wani addu'o'i, tana son ta ga ta yi mafarkin yarta ne bayan ta rasu. Sai ya bata, Allah ya kara masa yarda. Da ta yi wannan abun, sai ta mafarkin yarta a wani hali, hannunta da kafa an ɗauki hannunta da wuya an ɗaure.
Ga sarka a kafan yarta, ga hannun asa an kai an daure. Haka yar tana cikin wani hali kenan. Sai uwar ta yi ta kuka tana damuwa. Ta faɗa ma Alhassan al-Basri ga abin da ta yi mafarki na yarta. Shikenan, bayan kwanaki kaɗan, in ji al'imamul Qurtubi a cikin littafinsa mai suna At-Tazkira, safha na 86, sai shi Hassan al-Basri da kansa ya mafarkin wannan yar, amma bai gane ta ba, a kyakkyawan shiga, kyakkyawan makoma. Sai bai gane ta ba. Sai yar take ta, ba gane ni ba ne? Ai ni ce yar matar da ta zo wajenka ka ba ta kaza don ta mafarki na, ta ganni a wani hali take kuka, ni ce yanzu. Ce a to yaya na ganki a wannan hali? Ta ce Allah ya gafarta mini, Allah ya bani kyakkyawan makoma. Da wani aiki? Ta ce wani mutum ne ya zo wucewa ta makabartan da suke kwance, sai ya yi salati ya ba da shi hadaya ga Sayyidina Rasulullahi. Albarkan wannan salatin da ya ce hadiyatin zuwa ga Sayyidina Rasulullahi, ba ita kaɗai ba, mutum 80 da abu Allah ya gafarta musu. Me muke fahimta a wannan hikayar? Yaya matsayin Sayyiduna Rasulullahi ke a gurin Allah? Daga cewa an ba da hadaya a gare shi, shi fa wucewa ya zo ita makabartar ko, sai Allah ya kalli matsayin annabi a gurinsa, sai ya gafarta ma waɗannan mutane. To lallai wajibin duk wani mumin ya riƙa tambayar zuciyarsa, ya manzan Allah ke a zuciyarka sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne badihiyat. Man ahabba shay'an akthara min zikri, ko duk wanda yake son wani abu, to dole zai riƙa ambaton wannan abin da yake ƙauna. To wajibi ne ya zama mafi soyinka sayyidina Rasulullahi, ta yawan ambatansa da kuma girmamawa in zaka kira sunansa, shine kamalan imani, da san duk abin da yake dangantaka da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan shine kamalan imani. Saboda wannan malami ya yi littafin nan ne don ya zamo hamzatu wasli a kulla alaka tsakaninmu da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi. Wa min riwayat Ibn Wahab annahu alaihi salam qala qala Allah ta'ala: sal ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقلت: ما أسأل يا رب؟ اتخذت إبراهيم خليلا، وكلمت موسى تكليما، واصطفيت نوحا، وأعطيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. فقال الله تعالى: ما أعطيتك خير من ذلك، أعطيتك الكوثر، وجعلت اسمك مع اسمي ينادى به في جوف السماء، وجعلت الأرض طهورا لك ولأمتك، وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، فأنت تمشي في الناس مغفورا لك، ولن أصنع ذلك لأحد قبلك، وجعلت قلوب أمتك مصاحفها، وخبأت لك شفاعتك ولم أخبأها لنبي غيرك صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin yan uwa, ba ana maganar muƙarana tsakanin sayyidina Rasulullahi da sauran mutane ba ne, a'a, da annabawa ake magana. Ko mun karatun mu da ya gabata, ai Babul Busiri ya faɗa: kaifa tarqa ruqiyakal anbiya'u, ko ya sama'an ma tawalataha sama'u, lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u, innama mathalu sifatika linnasi kama masalan nujumal ma'u. To ya ce annabawa ma gaba ɗaya lam yusawuka fi ulaka, in dai a ɗaukaka ake magana da martaba da daraja da maƙami da kusancinsa da Allah, babu annabin da ke kusa da shi. Jibrilu ma ya faɗa a hadisin Tabarani da hadisin Baihaqi da hadisin Imamu Ahmad: qallabtu mashariqal ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammadin.
Jibril yake faɗin wannan magana: na kara da gabacin duniya da yammacin duniya, ina kai komo cikin dukkan halittu wanda Allah ya zaɓa, ya ce ban ga wanda ya kusa da manzon Allah ba, in ji mala'ika Jibrilu alaihi salam. To a nan hadisin zai ƙara mana bayani. Ruwayan Ibn Wahabin, Allah ya ƙara masa yarda, qal, yana cewa qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa sal ya Muhammad, ya ce ya Rasulullahi sal, ba na ka roƙe ni abin da kake so in maka, sallallahu alaihi wasallam. Mu ji maganar nan ba. Wato ubangijin da ake roƙo ko a shi ke cewa annabi roƙe ni, sal ya Rasulullahi, tambayi ni duk abin da kake so. A wani riwayan ba wai annabi roƙe shi ba, Allah ke ce masa yi ma af'alu bi ummatika ya Rasulullah, ina tambayanka ya kake so in ba a cikin al'ummanka, sallallahu alaihi wasallam. Idan har za a tambaye shi, sauran annabawa fa za mu ji suna cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ko Allah in ki musu azaba to ba in ka dan kai gafara, kai hakimu ne. Amma shi Allah ce masa me kake so in ba al'ummanka ya Rasulullah? Sai ce hum khalquk, Allah ai bayin ka ne. Allah ce a ina son in ji me kake so in musu ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To nan sal ya Rasulullah. Fa qultu, sai nace ya Ubangiji, ma as'alu ya rab, to me zan roƙe ka ne ya Ubangiji, me zan roƙa? Ittakhadta Ibrahim khalila, Annabi Ibrahim ka zaɓe shi, ka mai da shi khalil, ko shine badadi. Karatunmu da ya gabata mun yi magana bambancin khalil da habibu ko? Shi khalilu shine daga ya roƙa za a yi masa, khalilu kenan, daga ya roƙa za a yi masa. Shi kuma habibu kan ya roƙa za a yi masa. To namun shine sai jina Rasulullahi, habibullahi ne shi. Shi ba sai ya roƙa ba, kan ya roƙa an masa, sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kalli sama masa ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, ai na kana kallon sama na sai ma ke nema ko, to fa walli wajhaka kawai masa, sallallahu alaihi wasallam. Bai roƙa ba an masa, yujabu wa ma yadu, sallallahu alaihi wasallam. Ma as'alu ya rab, kama da Annabi Ibrahim khalil, wa kallamta Musa taklima, Annabi Musa kuma kana magana da shi kai sai ya Ubangiji. Wastafaita Nuhan, annabi Nuhu kuma ka zaɓe shi, inna lastafa Adama wa Nuhan. Wa ataita Sulaimana mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Annabi Sulaiman ka bashi wani irin mulki da annabta da mulki ka hada masa, wanda bayan shi baka ƙara ba wani mai kama da nasa ba. Wa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce masa ma a'taituka khairun min dhalik ya Rasulullahi, ai abin da na baka duk ya fi wa'annan. Wancan khalilu ne, wannan kalimu ne, wannan kuma mustafan ne. To ai mustafan ma ai sunanka ne ya Rasulullahi ko. Ma a'taituka khairun min dhalika, a'taituka al-kautsar, na baka al-kautsar, wannan rafin da muke sa ran insha Allah Allah ya samu cikin da su sha shi ko, wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya sha wannan ruwan la yazma ba'dahu abada, ba zai ƙara kishi ba har abada. Allah ka shayar da mu wannan ruwan. Inna a'tainakal kautsar. Malamai sun yi magana sosai, sun yi fassara da dama kan alkausar din. Yana ɗaya daga cikin alkausar din Fatimatu Zahra alaiha salam, yana daga cikin ma'anonin kausar din, wato Allah ya bashi alkhairi mai yawa wanda baya yankewa, musamman idan mun kalli dalilin saukan ayan ba, tunda inna shani aka huwal abtar ko, tunda wannan da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abtari ne, wal iyazu billahi, cewa ƴaƴansa ba sa rayuwa, ai daga ya bar duniya shikenan. Sai Allah ya ce to kai ba abtar ba ne, saboda inna a'tainakal kautsar din. Sai zama duk zuriyar manzon Allah tana fita jikin Fatima Zahra ne, Allah ya kara mata yarda. To alkausar ya ɗaukar wannan rafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan babul kautsar din, Allah ya sa mu daga cikin da su sha wannan ruwan. Waja'altu ismaka ma asmi, sannan bayan alkausar Allah ce na ɗauki sunana na haɗa da sunanka, ko kuma na ɗauki sunanka na haɗa shi da nawa. Wato Ubangiji tun da ya ɗauki sunan annabi ya haɗa da nashi, to yana nuna maka wane ne wannan annabin a wurin Allah. Ai ko abu ma a duniyance Ko in ka tambayi saurayi idan yana son wata, in son ya kai so za ka yi haɗa sunan shi da nata, zai haɗa suna. Ita ma idan son ta ga wani mutum ya kai inda ya kai, za ta haɗa sunanta da me? Da nashi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Annabi Adam ya fara gani ma bayan an halicce shi, abin da ya fara gani a duniya shine la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. A lokacin ya tabbatar da duk wanda Allah ya haɗa sunansa da nasa, lalle mai babban makami ne a gurin Allah. Da haka ma fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin din da aka faɗa malaman tafsiri, daga cikin ma'anoninta shine kamun kafa da sayyidina Rasulullah. To ja'altu ismaka ma'asmi. Imam Hasan wannan yana faɗa, Hasan ibn Sabit, wa damma ila husman nabi ila ismihi idza qala fi khams al mu'adhdhin ashhadu, wa damma ila husman nabi ila ismihi wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Babu sakan din da za a duniya ba ce ana kiran sunan sayyidina Rasulullahi. A kiran sallah za a faɗa dole, a iqama za a faɗa, a huduba za a faɗa, a tahiyya za a faɗa, a sa suna za a faɗa, in za a mai da arne musulmi ma sai an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in za a kai mutum makabarta an binne, sai ce bismillahi ala sunnati rasulillahi ne aka yi ko a gurin malamai. In za a sa mutum a kabari ma zai tafi da sunan manzan Allah ne. Sannan in ya zo duniya za masa huduba ne da sunan manzan Allah za a yi huduban ne. To duk wannan bai isa mutum ya gano waye sai da na Rasulullahi ba. Huduban sunanka da sunanki, sunan da manzan Allah a ciki. Sa sunanka da sunanki dole sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallan juma'a sai da manzan Allah, sallan idi, duk wani abu in dai sha'airul Islami ne, in ana son ya zama cikakke sai da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka Allah ya sanya sunansa waje altusmaka ma'asmi yunada bihi fi jawfi sama, a sama gabaki ɗaya aikin mala'ikun kiran sunan Allah tare da sunan wa? Sayyidina Rasul. Yunada bihi fi jawfi sama. Waja'altu al-arda tahuran laka wa li ummatik. Sannan na mayar da ƙasa saboda kai ya Rasulullahi. Idan ba su da ruwan alwala to su taɓa ƙasa su yi taimama su yi sallah, kuma sallan su tana daidai da sallan mai alwala. Wannan albarka ma baka samu wannan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa li ummati wa ghafartu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sannan Allah ce ya Rasulullahi, na maka wani irin ni'ima, duk abin da ya gabata. To an ce min zambika, wato kada hankalinka ya fada a wurin zambu irin nawa irin naka, ba shi ba ne. Saboda ma wasu malaman sun ci zambin da ake nufi zamansa da ya yi kafin annabta a cikin masu bautan gumaka, yana damuwa da zamansa cikin masu bautan gunki, to wannan zaman ba Allah ya ɗauke masa nauyin gaba ɗaya. Ba zambu ne na laifi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da yake Alfazazi ya faɗa mana, rasulun karimun ma asa qattu rabbahu, bai taɓa sabon Ubangiji ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Za mu yi magana kan isma zuwa gaba, me ake nufi da isma tukunna, sannan yaushe isma take farawa jikin annabawa? Tana farawa ne bayan nubuwa ko kuma tana farawa ne tun kablin nubuwa? To al-muhaqqiquna sun tafi cewa isma ta annabawa tana kasancewa ne munzul wilada, tun daga haifarsu suna ƙarƙashin ri'aya, kariya da kulawa ta Allah, har ya zuwa lokacin ba su annabta, har ya zuwa kuma wasu zuwa ga Allah subhanahu wataala. To a nan an faɗi ma taqaddam min dhanbika wa ta'akhkhara ne tashrifan wa takriman lahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa anta tamshi fil nasi maghfuran lak, kai ne kake tafiya a bayan ƙasa ya Rasulullahi, babu laifi tare da kai, shine maghfuran din. Kana tafiya a bayan ƙasa ba ka da laifi ko ɗaya. Wato da za ka ɗauki alaƙan da ke tsakanin bawa da mahalicci, Allah ya ce a yi, ya ce a bari, dukan muna mun faɗa inda ya ce a bari, mun bar inda ya ce a yi, amma ma a da Rasulullah shi yana tafiya maghfuran lahu, babu komai tare da shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Idan ma za a yi maganan wani abu da ya yi kama da zunubi a wuri na aurinka, sai an faɗi girmama, sai ce afallahu anka, sai ce lima, saboda lima za ta zo ba. Ya an ce lima dan me? In an ce dan me, kamar an yi abin da a zahirinsa ko kamar da ba haka aka yi ba. To da yake za a kawo kalmar lima mai ɗaukan wannan ma'anan aure na a wurinka, amma a wurinsa ba haka ba ne, sai da aka ce afallahu anka, aka fara karramawa, aka ce afakallahu, aslahakallahu, sannan aka ce lima azinta lahu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Lam asna dhalika li ahadin qablak. Allah ya ce ban taɓa yin wani ɗan adam ba ko wani annabi wannan kiman ba da wannan darajar ba in ba kai ba ya rasulullahi. Lam asna zalika li ahadin, sai ka ce min al anbiya'i qablak. Waja'altu quluba ummatik, sannan na sanya zukatan al'ummanka shine masahifaha, a al'ummanka zukatanta shine fejika na alqur'ani,
suna haddace alqur'ani,
suna kawo shi tiryan tiryan kamar suna kallo. Allah ce na yi wa al'ummanka wannan martaban ne saboda kai ya rasulullahi.
To yan uwa,
duk wanda Allah ya bashi haddan alqur'ani
ya haddace,
duk wanda Allah ya bashi ulumul qira'at ko ulumul qur'an,
da duk wanda yake shiga fagen musabaka yake zuwa na ɗaya ko na biyu ko na uku, ya san ya samu wannan darajar ne
albarkan sayyidina rasulullahi.
Gashi muna karantawa yanzu.
Na mai da zukatan al'ummanka masahibaha,
matattara ta alƙur'ani,
suna haddace alƙur'ani hadda mai inganci suna kawo ƙur'anin kamar suna karantawa.
kyakkyawa,
Na yi wa al'ummarka wannan saboda ka ya rasulullahi.
To kaga magana ba ta fito fili. Za ka yi mamakin da mutumin da zai karanta
alƙur'ani ya tashi bai iya tuno da sayyidina rasulullahi. Ina ce ƙur'anin ma Allah ce fa inna ma yassarnahu bi
lisanika ya rasulullahi.
Fa inna ma yassarnahu Dalilin ƙur'anin ma ya zama muyassar albarkan harshen wa
bi lisanika. sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wa khabatu laka shafa'atak, sannan ne maka tanajin shafa'a, ash-shafa'atul kubra, wacce manzon Allah zai yi ɗin nan, Allah ya yi tanaji ya ajiye ta